Mutanen Zamfara cewa mai girma gwamna, Maradun Local Government mun gamsu da shi, kuma ya yi mana abun da ɗan garinmu bai yi mana ba, kuma ba zai taɓa iya yi mana ba. Saboda haka mu Maradun Local Government 100% muna tare da mai girma gwamna, insha Allah ta'ala. Ga ma'aikacin jihar Zamfara, idan dai mutum mai tsoron Allah ne, yawa wannan gwamnati ta Dakta Dauda Lawal fatan alkhairi.
A ci gaba da kawo maku ayyuka da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ke aiwatarwa domin inganta walwala da jin daɗin al'ummar birni da karkara da ke faɗin jihar. A yau mun zagaya a ƙaramar hukumar Maradun domin shaida maku muhimman ci gaba da ƙaramar hukumar ta samu a cikin shekaru 2 kacal. Al'ummar ƙaramar hukumar Maradun sun ciri tuta ga Gwamna Dauda Lawal bisa ayyukan alkhairi da gwamnan ya aiwatar masu, waɗanda suka ƙunshi gyaran hanyoyi, gina gadoji, inganta fannin lafiya, ilimi da kuma gina masallatai. Shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Sanusi Ahmad Dosara, ya yi mana ƙarin haske game da ci gaban da aka samu ƙarƙashin gwamnatinsu.
A mulkin mai girma Dauda Lawal, fara mulkin shi zakuwa yanzu, wanda Maradun Local Government alhamdulillahi mun samu alfanu da amfanin da ko da shekara 8 yana mulki iyaka abin da za mu samu kenan. Abu na farko wanda nake son duniya ta sani shine, ko da mai daraja gwamna ya samu wannan mulki na gwamna, a harkar tsaro Maradun ta kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma cikin ƙoƙarin mai girma gwamna, take ba da daɗewa ba bayan samun mulki ne ya ɗauki CPG 200, waɗanda waɗannan CPG 'yan asalin Maradun ne kuma masu kishin Maradun. Kuma da ya ɗauke su, ba wai ya ɗauke su ne su yi aikin wato ainihin na ganin dama, voluntary ba. A'a, akwai abin da yake ba su. CPG nan 200 dukansu kowannensu ana biyan shi albashi kowane wata, kuma kowanne da bindiga ta yi. Bayan haka kuma akwai mashushuka da an ka samu masu waɗanda suke amfani da su domin samun nasara a harkar ta shahi tsaro. Baya ga haka kuma ga Hilux guda biyu, wanda idan ka duba irin karramawa da mai daraja gwamna yawa wato ainihin CCPG nan, ba karamar karramawa ba ce. Hilux irin wadda sojoji da 'yan sanda ka hawa, ita mai daraja gwamna ya gwangwaje waɗannan NCPG da ita domin jin daɗin aiki da natsuwa. Kuma alhamdulillah, tsakani da Allah mun ga canji kuma mun ga alfanu waɗannan NCPG da an ka ɗauka, wanda yanzu duk wanda a ƙaramar hukumar Maradun ya sani, duk da ba a cewa gaba ɗaya an samu sauƙi, amma dai alhamdulillah an samu sauƙi gaba ɗaya, amma alhamdulillah wallahi an samu sauƙi wani ɓangare. Kuma duk wanda an Maradun zai tabbatar da cewa gwamnatinmu ita ce take faɗa da ɓarayi, kuma ita abba ta tare da ɓarayi, wanda kowa ya san wasu gwamnatoci da sun ka gabata, ɓarawo ma ya mahi wato ainihin wanda ba ɓarawo ba gata. Da wannan gwamnati tamu ba mu da wannan. To muna godiya ga mai daraja gwamna irin wannan gudunmawa da ya bamu. Sannan idan muka duba ɓangaren lafiya, ko da mai girma gwamna ya zo a jihar Zamfara, asibitin Maradun duk wanda annan ya santa. Daga nan mutum ya son ya ɗauki mara lafiya ta ya kai Mayanci, ko ya ɗauki mara lafiya ta ya kai wani ƙauye da ya aje shi asibitin Maradun. Duk wanda ya san asibiti ya san lalace take, komi nata a lalace yake. Amma cikin iyawa Allah subhanahu wa ta'ala, hawan mai daraja gwamna ya zo yawa asibitin Maradun total renovation.
Sauƙaƙa wa al'ummar ƙaramar hukumar kamar yadda za ku gani. Dangane da wa'anda sauye-sauye aka samu zuwan wannan gwamnati, mun zanta da ɗaya daga cikin shugabannin asibitin.
Sunana Abdullahi Haruna, CNO General Hospital Maradun, IC OPD Department.
A wannan asibiti, tun bayan hawan gwamnatin Gwamnati Dauda Lawal, a da ya asibitin take, kuma yanzu bayan ya hau, wani sauyi ko in ce wani sauye-sauye ita wannan asibiti ta samu?
To gaskiya an samu sauyi mai yawa, domin kafin Dauda ya hau mulki wannan asibiti ba haka take ba, ginin ma ba haka yake ba, saboda wurare da dama ba kama iya tsayi wurin, da inda ruhi ya rabke sai inda silin ya tashi. Amma yanzu hawan Dauda sai gashi an gyara, a renovation, hatta da staff quarters duka gaba ɗaya, roof ɗinsu da komi da ginin inda ke buƙatar renovation a renovation, an gyara, environment ya zama conducive.
Na biyu, nan cikin ward ɗinmu namu ma, cikin ward ward na asibiti, ga lokacin ba mu ma da cikakken kayan aiki, teburruka ma babu. A wani lokaci ma kana son ma ka yi aiki, sai ka ɗauko ma zane ka ɗan aza ga tebur ka ɗan samu kai wani aiki. Amma yanzu an kawo mana kayayyaki sosai, kujeri da bencicika, za ka zamna ka aikin ka comfortably. Kamar irin pharmacy, lokacin pharmacy ba mu da ma freezer wanda za mu ajiye wasu drugs. Za akwai drug ɗin da ka expire nan take idan babu freezer. To sai ga babbar freezer an kawo mana, ajiye mana cikin pharmacy. Ka zo cikin pharmacy a ajiye magani, babu wata matsala. Haka kuma lab, ita ma an kawo mana blood bank, wanda ke wannan blood bank da ba mu da wuta, ba mu da ma ƙarami ma ne bai ɗauka wani abun ga. Amma yanzu an kawo babban blood bank wanda yake kai ko special muna ja da ita game da irin wani storage na ajiye jini. Bayan wannan, da ba mu da scanning machine. Idan likita ya duba mara lahiya yana son a yi scanning, sai mun tura mu hara. Amma yanzu hawan Dauda sai gashi an kawo wannan scanning machine. Machine ɗin yanzu iyakanmu kawai abin da muka so mu tura kawai a yi mana scanning, mu je mu duba mu gani, mu rubuta mara lahiya magani. Bayan wannan kuma, fankoki da AC AC. Da saboda rashin wuta, ba ma wuta cikin asibitin da, tunda da kana iya kwana 3 ko kwana 4 ba wuta. Amma yanzu ga wuta na 24 hours. Wannan ya ba mu dama idan patient ya zo on emergency yana buƙatar oxygen, nan take mu ɗauko oxygen machine ɗinmu mu kara ba shi oxygen kamar yadda yake buƙata, wanda yake da a da ba mu da wannan dama don babu waɗanga kayan, sa'annan babu wutar. Bayan wannan, kamar irin tiyata, ita ma tiyata an kawo sabbin kayan aiki. Akwai 3 operation table da dama kusan waɗanda da ba mu da su. To amma yanzu kusan a ce duk yankan tiyata mahi yawan su muna yin sunan, ba sai mun tura wani wuri ba. Sa'ilin nan kuma a ɗakunan mu ward, irin female med ward, male surgical ward, pediatric ward da maternity. Maternity, zan fara da maternity. Da ita maternity da su ma da yake suna da buƙatar fridge, dan lokacin sai ta neman buƙata ba samu ba. Amma zuwan Dauda sai gashi an kama su fridge, wanda yake akwai wasu magunguna ɗin da su suka buƙatar store cikin fridge ɗinsu, irin kamar akwai allurai na rigakafi waɗanda ana sa aje su ba wurin aje su. Amma yanzu cikin maternity komi akwai wajen a wa yara immunization, aje musu kayan su intact, babu wata matsala. Haka ward, female ward, in ka je female ward da ba ka shigar ta, wanda ki female ta ma kware, babu ceiling, babu roof. Sa'ilin nan gadajen cikin wurin wallahi wasu ma ba su a hawan su. Amma hawan Dauda sai gashi an kawo katihu da gadaje sabbi an yi zuba, wanda yake ɗakin yanzu comfortably in ka zo wurin sai ka zama kana cikin specialist. Haka sauran ward, irin female ward, surgical ward da pediatric ward. A wancan lokacin akwai matsala a pediatric ward, wanda yake yaranmu 'yan ƙanana ga wancan lokacin suna zuwa da matsaloli wani lokaci na rashin oxygen. To dole muka samu ba su oxygen babu, amma suna da nasu mashin wanda a can an aje shi pediatric ward kawai dan ɗaya yaro idan ya zo da wannan matsalar a je a bashi oxygen, ba ta damuwa. Staff quarters ɗinmu kuma alhamdulillah su ma zai intact, wanda yake dukkan su da gidan likita ɗaya ne adda dama dama, sauran duk ruwa sun kware kuma an hita batunsu. Amma yanzu hawan Dauda ga su zakyau, an gyara su, kowa duk staff ɗin ma da awaje ba su kwana cikin asibiti, sun dawo cikin asibiti su kwana saboda an gyara ya zama comfortable. Wannan ina ganin babban achievement ne ga asibitin Maradun. Bayan wannan, AC AC ga sunan duka ofisoshin OPD, lab, pharmacy, office ɗin secretary, office ɗin MD, duka an sa masu AC, wanda yake wannan lokacin wala ana zahi ma sai ka tsargu kana aiki kana zuwa. Alhamdulillah, yanzu mun samu waɗannan abubuwan lokacin mai girma gwamna an kama su, kuma alhamdulillah mun samu Jin daɗi wurin gudanar da ayyukan mu kan ma'aikata. A koyaushe ma muna son mu zo aiki, mun hisa ma mu zo aiki da ma muna zaune a gida.
Ba wai na ya tsaya ba, duk wanda an Maradun ya sani da mangariba ta asibitin Maradun sai dai a kunna hitilar rechargeable. Amma yau ko ina ka zagaya asibitin Maradun tas take tare da standard solar. Babu wani lokaci wanda zaka zuwa babu haske asibitin ƙaramar hukumar Maradun. Wannan ba abin da za mu ce ga mai girma gwamna sai dai mu ce Allah ya saka mashi da alkhairi. Sannan kuma hawan mai girma gwamna a wasu mazaɓu cikin mazaɓun wannan ƙaramar hukuma ya gina wato asibitoci, sannan kuma ya gyara wasu asibitoci a wannan ƙaramar hukuma ta. Daga cikin asibitocin da ya gyara, ita dai General Hospital Maradun kowa ya sani kuma ya gani da ido ne, ga tana an gyara ta. Sannan kuma akwai wato ainihin kayan aiki da ya samar ga sauran asibitoci. Sannan da ita kanta General Hospital an samu mata kayan aiki waɗanda duk wanda ke Maradun Local Government bai taɓa sanin an kawo su kayan aiki waɗanda wato ainihin waɗanda adda inganci ba irin waɗanda mai girma gwamna ya kawo. Sannan akwai asibiti ta garin Dosara, ita kanta an yi renovation, an gyara, sannan kuma an koma yin wasu block block na asibitin.
Abadu suna na Isa Adamu Dosara, in charge na Dosara PHC kuma chairman na Basic Primary Health Care na Maradun Local Government.
A wannan asibiti a da ya take, kuma yanzu wani irin ci gaba ta samu?
In kuka dibi lokacin da asibitin take da kuma yanzu, gaskiya abun alhamdulillah. Da lokacin da an ka yi waccan asibiti da an ka yi, lokacin rufin ɗin ya kware kuma tana ruwa. Alhamdulillahi, lokacin na tai Maradun sai an ka kira an ka ce in taho, ga yan kwangila sun ɗoye, masu construction sun taho, kuma an ka diba an ga wurin da cincinta an ka yi. In ka consider da gidan yanzu kuma ya yi damage, amma yanzu wanda an kai is very interested gaskiya, alhamdulillah, bisa ga wanda yake da. Kuma in kun ka diba old gini da na new gini din da an kai, za a ɗauki wajen tun 1980 something rabon da a yi building din wani abun block wanda ya zakuwa yanzu. Amma yanzu gaskiya alhamdulillahi, gashi na an yi, kowa ya gani, kuma abu gaskiya is very qualitative. Muna godiya ga kayan a fara sai mu haru da grassroots level. Muna godiya ga director primary health care, sannan kuma muna godiya ga chairman namu na local government da kuma primary health care board, sannan kuma da mai girma gwamna akan kula da lura da yi da Dosara. Gaskiya mu mun yadda an kula da mu kuma an lura da mu. In ka diba kukan ku abun gani ga godabe nan kuma ga asibiti. Gaskiya Dosara ba ta cewa komi ga gwamnati, sai dai mu ce mun gode ma Allah.
Sannan baya ga haka kuma akwai wato ainihin wannan asibitin marayu, ita kanta mai girma gwamna ya zo ya yi renovation ciki kuma ya gina wani block daga ciki. Sannan kuma akwai asibitin Goron na Maye, ita ma mai girma gwamna ya zo ya yi renovation ɗinta kuma an samu ta kayan duk da na kamata. Sannan kuma akwai asibitin Kaya wadda ita ma kanta an gyara ta kuma an tabbatar da gyaranta. Kuma yanzu ga akwai sauran asibitoci waɗanda san suna kan hanya waɗanda mai girma gwamna yana kan hanyar gyarawa. To ba abin da za mu ce da wannan gwamnati ta mai girma gwamna sai dai mu ce Allah ya taimaki mai girma gwamna kuma Allah ya gwada muna ya zarce ba tare da wata tangarɗa ba 2027. Sannan idan muka duba a wato ainihin a ɓangaren wato hanya, kowa ya sani wannan titi da ya taso daga wato ainihin waccan gada kifi zuwa cikin garin Maradun, ko kuma in ce ƙarshen garin Maradun, wanda kilomita 5 ne, wanda tahuwar mai daraja gwamna yanzu tuni ma wannan titi aiki ne ya yi nisa, ana ma gab da gama shi. Wanda mutanen Maradun sanin mu ne, mun sani, duk da dai muna yin wannan abu ne domin mu yaba gwamnatin mu, amma mutanen Maradun tsakani da Allah mun san irin karamcin da mai girma gwamna ya muna. Idan ba mu mance ba, 'yan shekaru kaɗan ba su wuce shekara 2 da ɗan saura, munan ne muna da gwamna wanda mu mun ka haife shi a Maradun Local Government. Amma tun kahin ya hau gwamna, wannan titin dai shi dai aka wa mutane a cewa za a yi masa wannan titi yan an samu gwamna. Amma Allah cikin iko ne aka zo aka yi gwamna, aka yi abin da aka yi, aka yi shekara 4 waɗanda aka ƙare ba a gyara mana asibiti ba, ba a gyara mana makaranta ba, ba a gyara mana hanya ba, babu wani abu da an kai mana. Mu dai sunan mu ɗaya mai gwamna. Shi yasa wato ko da yaushe Mu muke cewa tsakani da Allah, mai girma Gwamna Dauda Lawal, mu mun ɗaukai kamar ɗan Maradun Local Government, domin ya yi mana abun da wanda ma muka haifa bai mana shi ba. Ga ayyukan kuma abun ban sha'awa, mai girma gwamna lokacin da ya taho kamfen Maradun, kowa ya sani bai yi mana alƙawalin komi ba. Ya zo dai ya yi kamfen cewa idan muka zaɓe shi, insha Allah zai mana adalci. Amma Allah cikin iko ne, gashi ya zo ya mana ayyuka na alkhairi waɗanda nan in za mu kai magariba ba zan iya gama zana maku ayyuka na alkhairi da mai girma gwamna ya yi mana ba a wannan ƙaramar hukuma tamu. Ina fata Allah Subhanahu Ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Sannan a ɓangaren kuma samar da ruwan sha, kowa ya samu Maradun yadda muka wahala da matsalar ruwan sha, amma mai girma gwamna cikin iyawa Allah Subhanahu Wata'ala ya yi ƙoƙari da samar da injinunuka waɗanda ka pumping ɗin ruwa, ruwan nan da sun kai shekara wa shekaru ba a gyara ba. Mai girma gwamna ya samu ƙwararrun ma'aikatan ruwa waɗanda sun ka gyara waɗannan ruwa, wanda dukkanin matsalar da muke da ita ta ruwa Maradun, Allah cikin iko ne an samu sauƙi saɓanin da ga halin da ake ciki. Sannan ga ɓangaren abin da ya shahi wato aikin raba matasa da zaman banza da wani abu da ya kamata, mai girma gwamna duk da haka akwai wato ainihin a tsari da an ka fito da shi na skill acquisition, wanda wato ainihin dubban mata da maza sun amfana da wannan tsarin, wanda yanzu nan ma magana da nake da ku suna cikin yanzu nan akwai mutane waɗanda za a je, wato waɗanda za a yayewa gobe, waɗanda za a zuwa Gusau a yaye, saboda sun yi wanga aikin har sun kammala. Kuma kowane an ka yaye field ɗin da yake za a bashi kayan aiki abin da ya shahi wannan aiki domin ci gaba. Mai girma gwamna ya ƙoƙari na raba mutane da zaman banza, wanda da sai dai wato ya zan cewa mutum yana zaune ba aikin da yake yi. Amma wannan hanya da hito da ita, wanda tun lokacin Yarima skill acquisition an ka kashe ta, amma cikin iyawa Allah mai girma gwamna ya tada ita, yanzu nan an fara ma yayewa, kuma insha Allah za a koma ɗaukar wasu yanzu gama lokacin da ka zuwa. Sannan kuma ɓangaren kuma a more rayuwa, idan ba mu manta ba, mai girma gwamna ya ba da tallafi nan, kowa ya sani an ba da fam na NG Cares, wanda akwai wanda har yanzu yana unhwana da wannan fam na NG Cares. Wani ma wannan abu ya zamo sanadiyar arziki ne, domin ya samu jarin da ya ci gaba da sana'a ta har yanzu, ba sai ya jira wani ya bashi ba. To idan dai za mu zauna nan kamar yadda na gaya muku har zuwa mangariba, ba za mu kai ƙarshen irin gudunmuwar da wato ainihin mai girma gwamna ya yi mana ba a wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka. Sannan kuma wato ainihin a ɓangaren tallafa ma ɗalibai, mun sani mai girma gwamna ya iyaka ƙoƙari ne, wanda yanzu ga akwai makarantu waɗanda ta sanadiyyar mai girma gwamna sun ka kahu Maradun Local Government, wanda ba dan da tallafi da gwamnati ka bayarwa ba, yana da wahala a ce makarantu na lahiya sun kahu wannan gari mai albarka. Amma kasancewa mai girma gwamna jajircewa ta da tallafa ma harkar da ta shahi wato ainihin ɗalibai.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar Yusuf Maradun, principal na wannan makaranta ta Government Day Secondary School Maradun.
A wannan makaranta, tun bayan hawan gwamnatin Gwamna Dauda Lawal zuwa yanzu, a da ya makaranta take, kuma yanzu bayan hawa ne ya mayar da ita ko kuma ke ƙoƙarin mayar da ita?
Wannan makaranta kahin zuwan mai daraja gwamna, makaranta ce wadda take ta samu jarabawa ta kwariya, wadda yake kusan duk makarantar ta kware, inda aka yi musamman ga damuna kusan azuzuwan ma suna fuskantar kowane lokaci gina tana iya samun matsala. Amma Allah cikin iko ne da ya kawo mana wannan gwamnatin mai albarka, cikin lokaci aka ba da kwangilar gyaran wannan makaranta gaba ɗaya, duka abin da take nema. Kuma idan kuka zaga za ku ga cewa aikin ma kusan ya yi nisa, kusan duka kwanon da rufin da sauransu kusan an riga an kammala rufin, an sa kwano, an yi siminti, sannan sauran ayyuka kun ga kuma ana kan yi. Kasancewa gaba ɗaya aka ba da kwangilar gyara dukkan abin da ke buƙata, an ba da dama a gyara shi. Muna godiya ga wannan gwamnatin ta wannan gwamnan namu Wanda ke fatar ke buƙatar ci gaban wannan ƙasar tamu da kuma fannin abin da ya shafi ilimi da kuma tsaro.
Abin da zan iya karawa da shi yanzu nan, muna cikin wani yanayi wanda satin nan mai girma gwamna ya turo domin a gyara babban masallacin Juma'a na Maradun Local.
Allahu Akbar!
Wanda wannan masallacin, duk wanda an Maradun Local Government ya sani, masallacin nan sama da shekara 15 yana son gyara.
PDP power!
Kuma abun bakin ciki da abun ban takaici, shi haihuwahen dai dan garin bakin gida ne masallacin yake, wanda duk damar da mai girma gwamna ka baya yawa ya bayar domin ganin cewa sun kammala wannan aiki. Amma abun bakin ciki, abun ban takaici, tun ranar da aka zo aka yi alƙawarin za a gyaran wannan masallacin, sama da shekara ɗaya da rabi an dai kawo tihohin yashi har sun turje, ba a yi aikin ba. Mai girma gwamna da jin maganan nan, ko sati guda ba a yi ba, mai girma gwamna ya ba da umarnin masallacin nan a yi mai gyaran da ya kaso, in ma ba gyara ba ne a roshe shi a gina sabo. To saboda haka mai girma gwamna, muna tabbatar ma da mutanen Zamfara cewa mai girma gwamna, Maradun Local Government mun gamsu da shi, kuma ya yi mana abun da ɗan garinmu bai yi mana ba kuma ba zai taɓa iya yi mana ba. Saboda haka mu Maradun Local Government 100% muna tare da mai girma gwamna, insha Allah ta'ala.
Ya kwashe kayan shi, Dauda ya kawo nashi a gyara mana masallaci na ɗaya.
Sannan kuma mai girma gwamna yana kan hanya ta taimaka ma asalin 'yan ƙaramin hukumar Maradun ta kowace hanya.
Ya ma taimaka.
Ganin cewa duk da kasancewar mu ga mu ana ruɗanmu da cewa mun gwamnan shekara 4, amma ga mai girma gwamna ya taho cikin shekara 2 ya yi mana aikin da wanda shekara 8 sauran gwamnonin da na gabata ba su yi mana ba. Akwai abubuwa da dama waɗanda mai girma gwamna ya yi mana a Maradun Local Government, amma nan gaba kaɗan duniya za ta ƙara sanin mahimmancin mai girma gwamna a wannan jiha tamu mai albarka. Ko ma ba komi jama'a, idan muka duba, mai girma gwamna ya karrama mu kuma ya mutunta al'ummar Zamfara ta hanyar da ta shahi tsaro. Babu inda mai girma gwamna ya mutunta mu irin abin da shahi matsalar tsaro, wanda ita ce matsalar ta hidamu mu. Mun sani, mutanen Maradun kun sani, an yi lokacin da ko haɗa kai da ɓarawo to kai za a kamiya a ruhi, ba ɓarawo za a kama ba. Amma mai girma gwamna ya ba mu daman mu tashi tsaye mu kare kawunan mu, mu tashi tsaye mu yi duk abin da ya dace domin a samu tabbataccen tsaro, kuma ana kai, kuma insha Allahu muna kan hanya na samun tsaro ya zan cewa barayin ga gaba ɗaya babu su. Kuma insha Allahu ta'ala ina tabbatar ma mutanen ƙaramar hukumar Maradun cewa mai girma gwamna yana haɗi tashi ganin cewa dukkanin wani mai zagon ƙasa, dukkan wannan wani mai shari da hana cewa wannan matsalar tsaro ta ƙare, mai girma gwamna na bin hanyoyi, insha Allah wannan abu zai ƙare. Ƙarshe ina addu'a wannan gwamnati tamu mai albarka, Allah ya taimake ta, Allah ya taimaki gwamnan mu mai albarka, Allah ya taimaki jama'an mu ta jihar Zamfara. Sannan kuma muna addu'a duk waɗanda suke kawo mana tangarɗa, waɗanda suke wa mai girma gwamna ƙulle-ƙulle a wannan jiha ta mai albarka, muna fatan Allah ya mana maganin su. Ɓangaren ma'aikata waɗanda su ma kamata mu tuna da su, to su kuma
Mun gode mu ma'aikata.
Tsakani da Allah, mai girma gwamna ya yi abin da ɓangaren ma'aikata ya yi abin da kusan in ci duk Najeriya babu wani gwamna da ya yi haka nan. Mun sani, kun sani, musamman ma'aikatan local government mahi yawa, ko da mai girma gwamna ya zo jihar nan, ma'aikacin local government 7,500, wani 6,500, wani har bakwai ba wani abu haka ake bashi. Amma Allah cikin iko ne, mai girma gwamna ya to lokaci guda yamma 18, yamma 30, har zuwa 70,000. To saboda haka muna kira ga ma'aikatan jihar Zamfara cewa su sani ba su da irin mai girma gwamna. Sannan a pensioners, mu mun sani akwai waɗanda ba su sama da shekara 15 suna biyar gratuity ba a ba su ba. Amma yanzu cikin iyawa Allah ta huwa mai girma gwamna aka bi layi bayan layi, aka kai ƙarshe ya zancewa yanzu kusan sai dai sabbi waɗanda sun kai ritaya su ne kawai waɗanda suke biya kuɗin da ba a biya su ba. To saboda haka ya zama wajibi ga ma'aikacin jihar Zamfara, idan dai mutum mai tsoron Allah ne, yawa wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Fatan alkhairi. Sannan ɓangaren noma, jama'a kun sani tun da muka siyasa a jihar Zamfara, sai dai wanda ma ya ƙoƙari shine ka cewa ku ba da kuɗin ku a aji, zuwa wata 3 a baku taki, kuma ku baya wani lokaci a samu taki, wani lokaci ba a samu. Amma zuwa mai daraja gwamna, taki kyauta, kowa ya gani nan, kyauta za a ɗaukar taki a baku, kuma taki ingantacce wanda ko kasuwa ka zo ba ka samun iri ne. Wani ma ko kuɗi ka bai kace a nema shi ba za ka same shi ba. To ba abin da za mu ce, mai girma gwamna ya yi iya ƙoƙari ne ga abin da ya shahi dukkanin waɗannan ɓangarora da ni lissaho wanda
Da da asibitin dabbobi an yi muna, baka faɗi ba.
Wanda yanzu nan magana da nake yi maku, akwai wato ainihin sojoji da za su je training daga Maradun Local Government, wanda insha Allah su ma ina tabbatar maku ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna za mu ɗauki nauyin su su je su dawo insha Allah ta'ala. Allah ya tabbatar mu da alkhairi. Na gode ƙwarai.
Gwamna Dauda Lawal ya yi abun a zo a yaba domin ya kashe biliyoyin kuɗi domin inganta rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. A wani ɓangare da muka zagaya, mun tabbatar da cewa akwai ingantattu, tsabtatattu ayyuka waɗanda Gwamna Dauda ya shimfiɗa a ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Ku biyo mu a wani makon domin gani da kuma jin irin ayyukan alkhairi na gwamnatinsa.